A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana marubutan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, ina amfani da wannan dama yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bacin wannan, ina mai amfani da wannan dama in isar da wannan muhimmin saƙo daga mai girma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, a Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, Shattiman Zamfara, jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, zuwa gare ku. Kamar yadda kuka sani, a makonnin da suka gabata an nemi zama da mai girma jagora Sanata Abdulaziz Yari Marafan Sokoto a garin Talatan Mafara, inda aka nemi wakilci na mutane goma goma, a mutum 10 daga ɓangaren shi mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari da kuma ɓangaren mai girma a gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, da kuma mutum 10 wakilci daga ɓangaren mai girma tsohon gwamnan Zamfara kuma minista a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun, Shattiman Sokoto, wanda aka haɗu a garin Talatan Mafara da niyyar za a gan shi kamar yadda shi mai girma jagora ya ba da umarnin cewa a kira. To, cikin ikon Allah da iyawarsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba da wannan dama, bai kaddara a gan shi ɗin yadda ya kamata ba, saboda uzuri da ya taso masa. Yana da uzuri mai muhimmancin gaske a garin Abuja. Saboda haka sama-sama ya ga shugabanni cewa yana ba da haƙuri bisa ga uzuri da ya taso masa Abuja, ba zai samu ya ga marubutan jam'iyyar APC ba, amma dai zai dawo satin sama. Kuma wanda duk ya saurari shi ya ji abin da ya faɗa, kuma ya ƙara jaddada man cewa duba da magana da ake ta yi cewa matasa, galibin matasanmu a yau sun koma duka cikin tsari na marubuta, ko in ce social media, saboda kusan nan ne kawai matashi in yayi karatu za a iya jin amonsa, zai iya bayar da ƙorafinsa, za a iya ganinsa, za a iya jinsa. To, ta wannan dalili sai ya sa kusan duk matasa 'yan boko sai suka koma suna rubuce-rubuce a yanar gizo, wanda hakan ya haifar da kusan kaso 75 cikin 100 na matasa wanda suka je suka yi karatu sun koma a yanar gizo. Saboda haka shine ya ce yanzu ya ɗauki matakin baya da buƙata ya gana da marubutan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara wakilci, baya da buƙatar wakilci. Abin da yake da buƙata, duk wanda yake yin rubutu don jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, kama daga shi ɓangaren mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, da shi mai girma da ɓangaren mai girma tsohon gwamnan Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle, minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, da kuma shi ɓangaren shi kacokam shi mai girma jagora Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, yana buƙatar duk matashin da yake yin rubutu saboda kariyar kima da mutuncin jam'iyyar APC a reshen jihar Zamfara, to yana son idan Allah ya dawo da shi lafiya satin sama, to yana son a kira kowa yake so ya gani a Talatan Mafara. Yana so ya ga duk matashin da yake rubutu don jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Saboda haka mun yi magana da mai girma DG Mugira Yusuf da kuma mai taimaka ma minista a ma'aikatar tsaron Najeriya akan kafofin sadarwa, Ahmad Ibrahim Ɗanwudil, cewa kowannensu ya bi ƙananan hukumomi 14 da jihar Zamfara take da su, ya tantance marubutan da ke yin rubutu domin jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara a ɓangarensa. Ana son a yi compiling list kowane ɓangare, ɓangarorin nan guda uku, banda wannan ɓangare guda uku, da kuma duk wanda yake yin rubutu don jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Idan mutum yana rubutun kariyar jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara saboda mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, yana cikin wannan tsari.
Idan mutum yana rubutun kariyar jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara a ɓangaren mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara, yana cikin wannan tsari. Mai rubutu don kariyar jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara daga ɓangaren mai girma tsohon gwamnan Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle yana cikin wannan tsarin. Mai yin jam'iyyar APC saboda jagora Malam Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto Shattiman Zamfara yana cikin wannan tsarin. Mai goyon bayan HE Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau saboda jam'iyyar APC yana cikin wannan tsarin. Mai goyon bayan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yana cikin wannan tsarin. Mai goyon bayan Honorable Aminu Sanin Jaji yana cikin wannan tsarin. Duk wanda ke yin jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ke ba ta kariya a fejinsa wanda aka sani sananne, to yana cikin wannan tsari, kuma yana cikin tsarin mutanen da mai girma jagora Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar yake so ya gana da su a garin Talatan Mafara. Saboda haka yanzu aiki yana hannun jagororin midiya na su tsaya a haɗa kai a yi aiki tsakani da Allah bisa ga amana. Duk wanda an ka san yana rubutu saboda kariyar wannan jam'iyya ta APC reshen jihar Zamfara, to don Allah da ma'aikin Allah muna buƙatar sunan shi ya shiga cikin tsarin marubutan da za a gabatar. Za a yi kundaye guda uku wanda za su haɗa marubutan jihar Zamfara gabaki ɗaya na jam'iyyar APC. Za a yi kundi daga ɓangaren mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Marafan Sokoto, za a yi kundi na marubutan jam'iyyar APC daga ɓangaren mai girma minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, za a yi kundi na kowane marubuci da yake yin jam'iyyar APC, za a haɗa kundayen marubutan jam'iyyar APC, za a gabatar ma mai girma a jagora Marafan Sokoto Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Shi ya san menene an manufarsa, shi ya san menene ƙudurinsa, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce sa. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan zama da mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto zai yi da marubuta, to ya zama silar samun waraka na matasa na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ina kira tare da jan hankali ga marubutanmu na jam'iyyar APC. Kusan jagorori suna ƙorafi kan cewa duk wata fitina da take tasowa a cikin wannan jam'iyya ta APC reshen jihar Zamfara daga gare mu yake fara tasowa, marubutan jam'iyyar APC. To ina kira gare mu da mu ji tsoron Allah, mu sani duk abin da muka rubuta rana gobe kiyama wallahi Allah zai tambaye mu, kuma rubutu baya goguwa, yana dawowa. Saboda haka duk abin da ka san ka rubuta, mala'ikun Allah suna nan sun ɗauka, sun ɗauki kwafi, kuma za a yi maka tambaya a gaban Allah na dalilin da ya sa ka rubuta abin da ba daidai ba. Mu tsaya ga gaskiya, abin da muka sani mu rubuta, abin da ba mu sani ba mu kame bakinmu. Mutane da yawa suna ganin kasawata, wasu kuma suna ganin rashin hoɓɓasata wurin mai da martani ko wurin yin magana idan wani ya yi wata magana, misali ko wadda ta taɓa a interest na mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. To ba haka ba ne. Ni yanzu alƙalami na yana da lizzami, kuma lizzaminsa yana hannun mai girma a Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Saboda haka ba ni da ikon yin kowace irin magana wadda ta shafe sa ko wadda ke da alaƙa da shi ba tare da na yi consulting nashi ba. Saboda haka ko da mutum ya yi magana wadda ta shahi mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari, to ba ni da cikakken iko da dama iya mayan masa da martani kai tsaye ba tare da na yi magana da shi ba. Kuma kamar yadda za ku sani, kuka san halinsa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai yafiya, mutum ne mai kau da ido, mutum ne mai alkunya, mutum ne mai yin kamar ya gani ya yi ya nuna bai gani ba, ya ji ya ji bai ji ba, ya gani ya ga bai gani ba.
To mutum ne wanda in dai za ka yi shawara da shi, to ba zai bari a mai da martani ba har abada, sai dai ya ce a bari ga Allah. Allah ya san manufarsa, Allah ya san abin da yake nufi, saboda haka ba sai an mai da martani ba. Saboda haka shine babban dalilin da yasa mutane za su ga akwai bambanci da yadda nake rubutu a lokacin da nake zaman kaina da kuma bambanci da yanzu da nake under control. Saboda haka yanzu ina under control ne, saboda haka ba ni da ikon yin kowace irin maganar da na ga dama, saboda magana ta yanzu ba magana ta ba ce. Sannan fejin nan da nake aiki da shi yanzu ba feji na ba ne, feji ne na mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Marafan Sokoto. Saboda haka ba ni da ikon rubuta duk abin da na ga dama, sai na nemi ta bakinsa, sai na ji ra'ayinsa, sai ya bani izini. Saboda haka ina ba magoya bayan jam'iyyar APC, musamman magoya bayan mai girma jagora na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara kuma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto haƙuri. Akwai abubuwa da dama da kuke ganin ya kamata in yi magana ko in mai da martani ko in yi magana a kai, amma sai ku ga ban yi magana ba. To nakan tuntuɓe shi a duk abin da na gani a yanar gizo, da wanda ya kamata mu yi magana da wanda bai kamata mu yi magana ba, duka sai na gaya mashi. Kuma in na nuna mishi, yakan bani umarni, kuma dole in yi aiki da umarnin da ya bani. Saboda haka duk abin da kuka ga wani ya je ya yi magana, kuka ga ya kamata in yi magana, kuka ga ban yi magana ba, to umarni ne nashi, kuma hani ne nashi, kuma wajibi ne gare ni in zama mai cikakken ɗa'a da biyayya da aminci da amana ga mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Saboda haka ina yi maku fatan alkhairi, ina yi ma marubutan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara fatan alkhairi, ina yi ma jam'iyyar APC ita kanta kacokam da sabbin shugabannin da aka zaɓa na APC reshen jihar Zamfara, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taya ku riƙo, Allah ya ba ku ikon riƙe amanar da aka damƙa a wuyanku, kuma mu kuma mabiya, Allah ya ba mu ikon yi muku ɗa'a da biyayya da addu'a samun nasara. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara lafiya. Matsalolin da suke addaban matasanmu da na fili da na ɓoye, Allah ya yi mana maganinsu, kuma Allah ya shiryar da matasanmu na jihar Zamfara da Arewa gabaki ɗaya. Allah ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora su ga daidai. Duk abin da ba daidai ba, duk abin da ba alkhairi ba, Allah ya hana shugabanninmu hawa bisa ga wannan turba. Duk abin da alkhairi da wanda zai taimake mu ya taimaki ƙasanmu, Allah ya ɗora shugabanninmu akan wannan turba. Ina godiya. Allah ya zaunar da Zamfara da Arewa lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.